Tirƙashi, ƙarshen tiƙa-tiƙa tik kenan, ramin maƙaryaci ƙurarre ne. Sarki ya kama Baba Ɗan Audu da Kilishi a lokacin da suke tattaunawa akan yadda za a ɓullo wajen ganin an kashe ɗan Raba Gardama. Domin dai bayan Baba Ɗan Audu ya je gidan Kilishi karɓar ragowar cikwashen san alƙawarinsa, a nan ne take cewa, don Allah ka bani shawara akan hanyar da zan bi na kashe ɗan. Lokacin da Kilishi ta faɗi haka, shi kuma sarki a lokacin ya shigo gidan ya ce, what? Sai dai kuma ayya, ya riga ya gama gane komai, domin kuwa da Kilishi ta ce ɗan, Baba Ɗan Audu ya ce, wai wani ɗa kike magana? Ni fa na faɗa miki fa ba ni da hannu akan kashe wannan ɗan. Ta ce ɗan dai Raba Gardama, ɗan gidan Sumayya, domin ni ba zan taɓa iya jura ya taso wai ya mulki garinmu ba kuma lokacin ina raye, wallahi sai na kashe shi. Ka san Kilishi da fariya. A nan ne ta faɗa wa Baba Ɗan Audu haka, ya ce ni fa ba ni da abin da zan iya ce miki. Shi kuwa sarki yana gefe yana gama jin, yana sauraron su akan abin da suke faɗa. Don haka kuwa dai ku biyo ni domin ku ga irin cakwakiyar da ta faru. Sai dai kafin nan, ina ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A ƙarshe dai, ƙarshen tiƙa-tiƙa tik kenan, sarki ya gama gano gaskiya na abin da ya faru tsakanin Sumayya da su Kilishi, inda yake ya buɗe ƙofa ya ce, Kilishi, yau ke ce kike faɗin haka? Yanzu Yarima Ahmad ɗin ɗan gidan Raba Gardaman kike ƙoƙarin kashewa? Wallahi tunda asirin ki ya tono, ko ƙuda ne kika bari ya ciji ɗan nan ya rashin lafiya, ke zan zarga, kuma ke ce babbar abar zarga. Sarki ya yi wa Kilishi wankin babban bargo, sannan a ƙarshe ya jaddade ta tare da ja mata kunne da cewar ko da wasa kada ya ƙara ganin ƙafarta a cikin wannan gidan, domin dai dole sai tana da gidan ne za ta iya ba wa ɗan wani abu. Sannan kuma bayan ya koma gida ya haɗa mitin ne sa kowa ya halatta, ya ja wa ragowar 'ya'yan kunne irin su Amira da Zainab, ya ja musu kunne sosai akan kada Kilishi ma ta ce za ta yi amfani da su wajen ganin an kashe ɗan gidan Raba Gardama Yarima Ahmad. Sannan a ta daga can bayan asiri da ya tona, a ƙarshe Kilishi yunƙurin kashe Baba Ɗan Audu ta a ƙarshe ta ce fice ya bar mata gida, ai duk dalilin zuwansa nesa aka san wannan maganar, domin da a ce bai zo ba da tuni har yanzu sirrinta yana nan alekun, babu wanda ya san ma da hakan. Kilishi dai ta yi wa Baba Ɗan Audu ta tas, a ƙarshe ta kore shi daga cikin gidanta, ta ce ba shi babu ita, kada ya ƙara zuwa gidanta. Shi dai a ƙarshe Baba Ɗan Audu dalilin zuwansa gidan Kilishi domin karɓar cikonsa alƙawarinsa shine ya jawo asirin Kilishi ya tonu a cikin shirin fim ɗin Labari Na, gaskiya ta yi halinta. To shine dalilin da ya sa muka ce muku ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙarshen tiƙa-tiƙa tik kenan, duk nisan jifa ƙasa zai dawo. To a ta daga gefe, bayan su sarki sun karɓo ɗan nan daga hannun Sumayya, sun karɓo Yarima Ahmad daga hannun Sumayya, a ƙarshe dai an zo an kawo shi gidan sarki kuma an nuna mai soyayya sosai. Sannan kuma Kilishi an hana ta zuwa gidan sarki tun bayan sanda gaskiya ta bayyana. To wannan dai shine duka-duka yadda ƙarshen shirin fim ɗin Labari Na ya kasance. Sannan kuma duka-duka mu ma dai a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na Labari Na ɗin. Sai dai kar ku manta ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana.